Bismillahi rahmanir rahim. Alhamdulillah wa shukru lillah wa ma bikum min ni'matin famin Allah wa ma tawfiqi illa billah wa la haula wa la quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yau muna ɗauke da tsaraba ta abarba. Wannan shine sunanta da Hausa wanda Bahaushe ya sani. Amma da Turanci ana ce mata pineapple, sannan kuma tana da botanical name. Botanical name shine Ananassa sativa. Brazil, Amurka, Mexico, wannan shine asalinta. To menene ɗanɗanonta? Ɗanɗanonta shine tsami da zaƙi kaɗan. To menene ɗabi'ar abarba? Ɗabi'arta shine zafi da lema a daraja ta ɗaya, mu'tadil kenan. To me Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sanya a cikin abarba domin ɗan adam ya amfana? Duk wani tsiro akwai abin da Allah ya sanya a ciki don ɗan adam ya amfana, wanda muke kira ɓaraguzai kenan. Na farko akwai carbohydrate a cikinsa, akwai sinadari na protein, akwai sucrose a ciki, akwai bitaminai da yawa kamar vitamin A, akwai vitamin C, akwai vitamin B1, B2, B3. Sannan akwai calcium a ciki, akwai iron, akwai enzymes wanda ake kira ziga-zigai da Hausa, akwai potassium, akwai phosphorus, akwai zinc. Waɗannan kusan su ne abin da ɗan adam yake buƙata ya sani. To kaga tana da kuma halayya. Halayyarta akwai bajin, ba marmari, ba ƙiba, ba sai, sace kumbur, kar cututtuka, garangau. In an ce wato ba marmari, abarba tana da sinadarin sanya marmari. Hakanan an ce ba sai tana sanya sakin fitsari, in an ce bajin tana ƙara jini. To kaga wannan tsiro mai albarka ɗan adam yana da buƙata ya san shi domin ya zamo ya amfana, domin ya ƙara masa lafiya da kuzari, ya kuma sa masa wato karsashi musamman a wannan yanayi da lokaci. To ya zan sarrafa ta domin wannan abinci ya zamo min magani kuma ya zamo min wato abinci? Na farko ana iya cin ita abarba a haka, sannan kuma ana iya matsa ruwanta a sha. Wannan shine abin da ke cikin abarba. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.